كان الوجود بأسره موجودا.
الذي أسسته بمحاسن سلم الكليم بها وعلي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
فصل.
Wannan fasali kenan na huɗu.
وأما ما ورد عن السلف والأئمة من اتباع سنته والاقتداء بهديه وسيرته.
Ina fata ‘yan uwana kuna kula da yadda alkali ke taho da karatun. Can fasali na farko, na biyu ya yi wajabcin ɗa'a, na farko ya yi farillar imani da manzan Allah, sai ya zo wajabcin ɗa'a da manzan Allah. To kuma sai muka yi wajabcin biyayya ga manzan Allah. Yau kuma gashi za mu abin da aka rawaito daga salaf. In aka ce salaf, manhumus salaf, suwaye salaf? A ce salaf su ne salihan bayi cikin sahabba wanda suka karɓa daga wajen manzan Allah, su ne salaf, da su da almajiransu da almajiransu. Kamar yadda yake faɗa, khairul quruni, sai ce ƙarni, thumma allazina yalunahum, thumma allazina yalunahum. Wasu suna taƙaita cewa salaf ya taƙaita a nan sahabbai, almajiran sahabbai, amma masu mahanga kyakkyawa abin da suke gani, duka wanda ya biyo gwadabe na salaf ɗin shi ma ya shiga cikinsu. In dai ya biyo irin bai canja ba, bai bid'a ba, to shi ma ya shiga cikinsu. To salaf su ne sahabban manzon Allah da suka karɓa da gare shi, kuma a cikinsu hawa-hawa ne. Akwai malaman sahabbai wanda shi da kansa ya musu izinin su dinga amsa fatawa. Sayyidina Ali bin Abi Talib yana ciki, Abdullahi bin Abbas yana ciki, Abdullahi bin Umar yana ciki, Abdullahi bin Abbas yana ciki, har sayyidina Abubakar shi ma, amma ba sosai ba. Amma waɗannan ya yi musu suna amsa fatawa lokacin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da Aisha tana ciki, domin yana cewa khuzu nisfa dinakum min hadhihi al-humaira, kuma yana ya ta kankarawa, ya ta kankarawa. Mafi yawancin su kuma duka mahaddata alqur'ani ne. To su ne salaf. To yaya me aka rawaito daga salaf? In aka ce salaf shine magabata wanda suka riga suka gabata. Wal ayyimma, da shugabanni na addini kamar su Sayyidina Imam Malik, kamar su Imam Shafi, Ahmad bin Hanbali, Abu Hanifa. Wato kuna ji malamai, Imam Malik an haife shi hijira tana da 93 aka haife shi, Imam Malik. Kuma shi musamman shi yana cikin wanda manzon Allah ya ba da labarinsa kafin ya zo. Yace kadan nasu yadribuna akbadar ibli fala yajiduna a'lamu min alimil Madinati. Shine wanda ya zauna a masallacin manzon Allah, inda manzon Allah yake karantarwa, inda yake ba da sallah shekara 40 ina ba da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk malamai sun ce babu shakka Imam Malik ake magana. Saboda haka tazararsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai gaza shekara Domin hijira ai kun ga shekara sai mu ce 83. 83. To sannan idan muka ɗauki Imam Bukhari, shi kuma Imam Bukhari, Imam Malik ya ba shi tazarar shekara 101. Imam Bukhari, Imam Malik ya ba shi shekara 101. Idan aka duba kuma tsakanin shi mai wannan Ashfa Alƙali Iyad da Imam Bukhari, Imam Bukhari ya ba shekara 282. To mu kuma wagai ruhu tsakaninmu da Alƙali yanzu shekara 900 ake magana. Shekara 900. Saboda haka Imam Bukhari da ya zo zai rubuta littafi shekara 30 ya yana bincike yana rubuta wannan littafi shekara 30 daga fara bismillah zuwa rufewa shekara 30 ya yi. Kuma duk hadisin da zai rubuta sai ya yi alwala, sai ya nafila raka'a biyu. Ce Ubangiji kakka kaddara mun na rubuta abin da al'umma za su hallaka da shi. Da haka ya gama littafinsa. Eh, da haka ya gama littafinsa. Kuma abin da su baya ne kawai suke iya faɗa, shugaba ya shiga cikin gudu, ya ba shi gudunmawa a rubuta littafinsa. Ya ba shi gudunmawa da kyau, Allah ba mu albarkacinsu. Saboda haka aikinsu aiki ne mai kyau. In kun ji wani yana suka aikinsu to shi ne ba mutumin kirki ba. Shi kan ba mutumin kirki ba ne. Amma sun yi aikinsu. In kuma ka fahimta kai wa Bukhari mummunar fahimta ya kawo wani hadisi ba haka ya kamata ya ce ba. A'a, kai ne ba kai naƙali wajen malaman ba. Kawai irin teach yourself ne. Ka buɗe ka iya larabci, shi kuma gwaninta larabci ba zai baka fahimtar addini ba. Dole sai ka karɓa wajen masu shi. Ai ana fahimta. Allah ba mu albarkacinsu. Allah ba mu alƙali yanzu shekarar mu 900 tsakaninmu da shi, shekara 900 rabon mu da shi. Allah ya ƙara maka karama alƙiyama. Shi yasa Imam Bukhari da ya zo zai rubuta Bukhari, Muwaɗɗa ya sa a gabansa. Duk babun da zai magana sai ya ɗeba hadisan Muwaɗɗa ya zuba. Ku duba za ku gani. Kowane farkon babi za ka ga Muwaɗɗa ce farko. Duk hadisan Muwaɗɗa sai ya ɗebe su, sannan kuma ya kawo hadisan kuma da yake suke hannunsa babu su a Muwaɗɗa. Kuma duk marasulu na cikin Muwaɗɗa sai da ya yi ittisalin su. Duk hadisan da Imam Malik bai dangata su zuwa ga manzon Allah ba, shi dai ya danganta sai ce duk marasu na cikin Muwaɗɗa duk muwasilai ne zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sun yi aiki kuma Allah ya yaba abin da suka yi, domin mutanen da suka zama mutanen kirki ta kan waɗannan littattafai na hadisai, Allah ne kasan isan adadinsu. Allah ba mu albarkacinsu. Allah ba mu albarkacinsu. Wal a'imma su Imam Malik kenan. To Imam Malik malamin Imam Shafi'i ne. Imam Shafi'i malamin Ahmad bin Hanbali ne. Ana ji ko? Malamin Ahmad bin Hanbali ne. Shi kuma Ahmad bin Hanbali maganin malamin Abu Hanifa ne. Duka abun sarkantuwa yake, almajiran juna ne. Eh, domin Imam Shafi'i haka yake cewa jikan ma'aikin Allah ne. Amma ke cewa Maluku ustazi, Maluku malamina ne, wa minhu akhastu ilmi, da gare shi na karɓi ilimi. Yace kuma fa huwa hujjati inda Allah yawmal qiyamati. Za a gaya wa Imam Shafi manzon Allah ne, amma kai tsaye ce Imam Malik shine hujja ta a gaban Allah ranar alkiyama. Haka yi faɗa. Saboda haka abu ne ake yi ba na wasa ba. In kuga mutum yana wasa da wannan harkar to ya samu tsautsayi, Allah ya kiyaye mu. Me suka ce? Min ittiba'i sunnatihi. Me suka ce daga bin sunnan ma'aikin Allah? Wal iktida'i bi hadihi, da koyi da shiryan manzon Allah, wasiratihi, da tadojinsa. Me suka ce? Eh, mu saurari alƙali.
وحدثنا الشيخ أبو عمران موسى بن عبد الرحمن بن أبي تليد الفقيه سماعا عليه قال حدثنا أبو عمر الحافظ حدثنا سعيد بن نصر حدثنا قاسم بن الأصبغ ووهب بن مسرة قال حدثنا محمد بن وضاح حدثنا يحيى بن يحيى حدثنا مالك عن ابن شهاب عن رجل من آل خالد بن أسيد
Annahu sa'ala Abdullahi bin Umar.
بن عمر قال يا أبا عبد الرحمن
Ya tambaye shi wani mutum daga wato Ali Khalid bin Asidin, sai ya tambaye Sayyidina Abdullahi bin Umar. Shi Abdullahi bin Umar matashin sahabi ne wanda karatunsa irin na ma'aikin Allah ne, komai nasa irin na ma'aikin Allah ne, komai nasa sai da ya juye ya zama ma'aikin Allah. Shi sa da Sayyidina Umar da zai rasu yi wasiya, ya fidda wasu mutum bakwai, ya ce su fidda khalifa a cikinsu, kar su sa Abdullahi bin Umar. Ce saboda baya so harkar khilafa ta zama gado, su su zaɓa su sa a cikinsu, saboda idan yana karatu zaka ji kamar ma'aikin Allah ne yake karatu. Ya ce, ya Aba Abdurrahman, sai ya tambaye shi.
Inna najidu salatul khawfi.
Ya ce mu mun samu salatul khawfi wa salatul hadri a cikin Alqur'ani.
Wala najidu salatul safari.
Amma ba mu samu salatul safar ba. To ai salatul khawfi ai jinsi ne na salatul safar, ai iri ɗaya ce. Na'am.
Wa qala Ibn Umar radiyallahu anhu.
Surar tasu sun yi kama, salatul khawfi da salatul safari duka rako'i guda nawa ne? Guda hurhudu ne ake mai waɗannan kai bi da waɗannan su sallame su zo su cika. Ana fahimta? To iya fahimta su kenan. Ga abin da Ibn Umar ya ce da shi.
Na'am. Ya ibn akhi.
Ya ce ya ɗan uwana.
Inna Allah ba'atha ilayna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa la na'rifu shay'an.
Ka hutar da kanka, ba ka ga abu kaza a cikin Alqur'ani ba. Saboda cewa inna Allah, lalle Ubangiji, ba'atha ilaina Muhammadan, ya turo mana shayabo, wala na'lamu shay'an, ba mu san komai ba. Duk abin da muke takama da shi daga wajensa ne, sallallahu alaihi wasallam.
Wa inna ma naf'alu kama ra'aynahu yaf'alu.
Yau wannan shine taken sahabbai. Mu kawai muna yin abin da muka ga ne kawai. Wannan shine taken sahabbai. Inna ma naf'alu kama ra'aynahu yaf'alu. Haka suke faɗa. Mu muna yin abin da muke na addini ne kamar yadda muka gan shi yana yi, shi ma kuma haka ya ce, haka ya ce. Khuzu anni manasikakum ko sallu kama ra'aytumuni, haka yake gaya musu. Kace mu muna yin abin da muka ga yana yi ne. Na'am.
Wa qala Umar bin Abdul Aziz.
Umar Thani, Umar dan Abdul Aziz ya ce,
Na'am, sanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa wala al'amru ba'dahu sunana.
Sanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sunanan. Manzo Allah ya sannanta sunnoni.
Na'am.
Wulatul amri, majibinta lamari, ba'dahu bayan sa ya ce alaikum bi sunnati, kamar yadda muka yi jiya ɗin nan ko.
Al-ahadu biha tasdiqun bi kitabillahi.
Ruko da sunnarsu gasgatawa ne da littafin Allah, saboda manzon Allah shi ya shata abi.
Wastimalu da'atillahi.
Kuma aiwatarwa ne da da'ar Ubangiji.
Na'am. Wa quwwatun ala dinillahi.
Kuma ƙarfi ne a bisa addinin Allah.
Na'am. Laysa li ahadin taghayyuha.
Babu, ba zai yiwu da ɗaya daga cikinmu ya jirkita ta ba.
Wala tabdiluha.
Ko ya sauya. Tagayiri da tabdili. Tagayiri shine a ɗan sa wani abu a sirka. Tabdili a canja gaba ɗaya. To ba mu da iko mu canja sunnan ma'aikin Allah.
Na'am. Walan nazar fi ra'ayin man khalafaha.
Kuma ma ba mu da duba, ba ruwanmu da ma mu duba ma wanda ya saba mata. Duk wanda ya saba sunnan ma'aikin Allah to ba ruwanmu da shi, ba ya kana ba alkunya.
Na'am. Man iktada biha fa huwa muhtadin.
Duk wanda ya koyi da sunnan manzon Allah to wannan shine shiryayye.
Na'am. Wa man intasara biha.
Wanda ya nemi taimako da sunnan ma'aikin Allah shine abin taimako har wajen Allah.
Na'am. Wa man khalafaha wa taba'a ghayra sabilil mu'minina.
Wanda ya saba wa sunnan ma'aikin Allah ya bi tafarki na wasu muminai.
Na'am. Wallahu Allahu adwali.
Allah zai jibinta masa abin da zai jibinta masa.
Wa aslahu jahannam.
Za a sadar da shi da wutar jahannama wa sa'at masira. Haka Allah ya ce wa man shaqillaha ko me gaba min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Wa menene yake cewa sabil walam yatabi menene wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Saboda haka su muminan wanda ya saba hanyar su to za a jibinta masa abin da za a jibinta masa na azaba. Saboda haka in ka ce ka bar hanyar su to ka tashi daga mumini ka zama fasiki, domin ai su daga manzon Allah suka karɓa, kai kuma daga wa ka karɓa?
Su daga manzon Allah shine malamin su, kai kuma waye malamin ka? To wanda yake da malami manzon Allah ya yi da'awar, wanda yake malamin sa manzon Allah ne, wani ya zo ya da'awar ilimin addini sama da shi, ai ba zai yiwu ba. Shi yasa Imam Malik ma yasa cewa wato amal ahli alal Madina, aikin mutanen Madina daga cikin rukunin aikinsa, rukunin abin da yake ba da fatawa a kai. Mutanen Madina ya nufin malaman Madina yake ne. Duk abin da ya ga malaman Madina suna yi, to ya san daga malaman su karɓa, su ma daga malaman su karɓa. In an bu zai kure wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba wata tambaya, abin da ya ga suna kai to wani abu ne wanda ya taho daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقال الحسن بن أبي الحسن.
Ya ce
عمل قليل في السنة خير من عمل كثير في بدعة.
Shi Alhassan shine dan Ibn Abul Hasan al-Basri, dan Hasan al-Basri ne. Yake cewa aiki kankani a cikin sunna
خير من عمل كثير في بدعة.
shine mafi alkhairi da yawa a cikin bid'a, abin da manzon Allah ba shi koyar da shi ba.
نعم. وقال ابن شهاب.
Ibn Shihabin ya ce
بلغنا عن الرجال من أهل العلم.
ya isan mana cewa an rijalin min ahli ilmi, daga mazaje daga cikin mabuta ilimi, kalu.
نعم. الاعتصام بالسنة نجاة.
Ruko kyam da sunna to tsira ne, duk wanda ya riƙe sunna to ya tsira.
نعم. وكتب عمر بن الخطاب رضي الله عنه.
Sai na Umar dan Khattab ya rubuta zuwa wato yan makwayansu, kaman hakimai da kuma waɗanda aka danka musu amanar garuruwa, ya rubuta a gare su.
نعم.
Ya aika musu kamar sakila, ya rubuta ya aika musu.
نعم. نعم. بتعلم السنة والفرائض.
Cewa lallai su sanar da sunna ta manzon Allah.
نعم.
Wal fara'idi, lallai su sanar da gado, saboda shi dama gado yana daga cikin ilimin ma da Allah zai ɗauke shi kafin a tada alkiyama.
واللحن.
Kuma su sanar da mutane ilimin lugha ta larabci, saboda kas su zo su dinga barna a cikin karatu.
نعم. نعم.
Shi ma ilimin larabci shi ba bid'a ba ne, manzo Allah ya koyar da larabci, na'atu wal man'ut manzo Allah ya koyar da jari da majaruri manzo Allah ya koyar. Kowane irin nau'i akwai abin da ya zama an shigo da shi don a wa addini gata. Wanda ya zama bai san ba shi da ulumul Arabiya, to lallai za ka same shi zai yi wahala ya dinga fahimtar karatu yadda suka kamata. Haka kuma da sauran abubuwa ga su nan da yawa. Na'am, kamar yanzu wannan amsa kowar da muke amfani da ita, manzo Allah ya amfani da ita, amma ba taimakon addini ba ne. Saboda haka ita bid'ar yadda ake dubanta, duk abin da ya zama ya taimaka wa addini ya ci gaba, to ta zama bid'a kyakkyawa. Yau shine abin da za a yi la'akari da shi. Na'am.
وقال إن ناسا يجادلونكم يعني بالقرآن.
Ya ce za a samu su mutane su dinga musu da ku da alkur'ani, sun zama ƙur'aniyun, su ce kawai su abin da ƙur'ani ya zo da shi kawai mu shi muka sani.
وخذوهم بالسنن.
In sun zo za su yi muku wannan, ku danƙe su da sunnan ma'aikin Allah.
نعم.
Saboda me?
إن أصحاب السنن.
Ma'abota sanin sunnonin manzon Allah sun fi kowa sanin Qur'ani, saboda shine babban malamin mai fassara Alqur'ani manzon Allah. Don haka duk wanda ya san sunnan ma'aikin Allah da ilimi, to ya fi kowa sanin Alqur'ani. Saboda ita sunna din wato ita ce asali na biyu daga cikin asalai da aka gina addini akai, kitabullahi wa sunnatu rasuli sallallahu alaihi wasallam.
وفي خبره.
A cikin wani labarinsa.
نعم. في صلى بذي الحليفة.
Lokacin da sai na Umar ya sallah Zulhulaifa raka'a biyu.
وقال أصنع كما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع.
Sai ya ce Kawai ni ina yi ne saboda na yi wannan raka'a biyu saboda na ga manzon Allah yana yi.
وعن علي.
An karɓa daga Sayyidina Ali, Allah ya kare da gare shi.
حين قرن.
Lokacin da ya yi kirani, ya rubanya haji da umara.
نعم. وقال له عثمان.
Sai na Usmani ce da shi
ترى أني أنهى الناس عنه.
Kana kallo ni ina hana mutane su bar kirani, kar su aikata kirani.
نعم. نعم. قال
Sai na Umar sai ba sai na Ali bin Abi Talib sai ba shi amsa.
لم أكن أدع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم لقول أحد من الناس.
Ya ce to ai ba zan bi sunnan ma'aikin Allah ba saboda wani, ni na ga ma'aiki yana yi. Shi kuma akwai hikimar da ta sa haka yake saboda mutane su fahimci bambancin aikin hajjin da kuma umarar. Saboda karatu ya fara ƙura-ƙura kaɗan-kaɗan, a fahimtar da mutane yadda abubuwa suke. To shi kuma dama ko ma za a hana shi ba za a hana shi ba, tunda ya karɓa ga Rasulullahi. Na'am.
وعنه.
Da gare shi dai.
نعم. ألا إني لست بنبي.
Sayyidina Ali ya ce eh to ni ba annabi ba ne.
نعم. ولا يوحى إلي.
Kuma ba a aike zuwa gare ni.
ولكني أعمل بكتاب الله وسنة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم.
Amma ni ina aiki da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gwargwadon iko na, ji Sayyidina Ali kenan.
نعم. وقال ابن مسعود.
Kuna jin fasalafa abin da suke akan ma'aikin Allah. Ya ce
نعم. القصر في السنة خير من الاجتهاد في بدعة.
Takaita wato tsorurta ka zama kana bainal ifrad wa tafrid, ka zurfafa ka kuma ka takaita, ka tsakaita a cikin sunnan ma'aikin Allah shine mafi alkhairi a gare ka daga ƙoƙari a cikin bid'a ko zurfafawa a cikin bid'a.
وقال ابن عمر.
Ya ce
صلاة السفر ركعتان.
Sallar tafiya raka'a biyu ce.
من خالف السنة كفر.
Wanda duk ya saba wa wannan sunnar ta salatu safari to ya kafirce wa ni'imar da Allah ya bashi. Shine an yi sauƙi, ruksa ne, salloli raka'a huɗu a mai da su raka'a biyu. To wanda ya saba to ya saba. Kafarar nan ba tana nufin fita daga musulunci ba, ya kafirce wa ni'imar da Allah ya halatta ta. Ai an fahimta. Wanda bai yi wa Shehu Usman ma ya faɗa a cikin Ihya Sunna, ya ce duk wanda ƙasar ta kama shi bai yi ba to ranar kiyama za su yi shari'a da ita sallah. Haka Shehu Usman ya faɗa. Na'am.
وقال أبي بن كعب.
Yace
عليكم بالسبيل والسنة.
Gare ku tafarki da sunna.
فإنه ما على الأرض من عبد على سبيل
Babu a ban ƙasa daga bawa bisa tafarki da sunna
ذكر الله في نفسه.
Da ya ambaci Allah a cikin kansa.
وفاضت عيناه من خشية
Idanunsa suka zubar da hawaye saboda tsoron Allah.
ويعذبه الله أبدا.
Allah kuma ya azabtar da shi har abada. Allah ba zai azabtar da shi. Duk wanda ya riko da sunna, yana aiki da sunna, ya tuna Ubangiji, idansa ta hawaye, to Allah ba zai kona shi ba. Kamar yadda wani hadisi ya zo yake cewa lan yadkhulun nara man baka min khashyatillahi hatta ya'uda labna fi dar'i. Duk wanda ya kuka saboda tsoron Allah ba zai taɓa shiga wuta ba har sai an mai da nono cikin hantsa. Kun ga mubalaga ce cewa ba zai shiga ba kenan. Ai mubalaga ce ko? Na'am. Saboda sahabbai fa, saboda bibiyar sunna da kwaikwayon manzon Allah, duk wanda azahar raka ɗaya ta shige shi, ana kusan sati ana yi majaji. Ashe azahar ɗin jiya baka samu raka ɗaya ce, eh wallahi. Sai ya fashe da kuka a taimaka majaji. Sai a ɗau lokaci ana yi majaji raka'a ɗaya a sallah ta shige shi. Ai yan jan gaba kenan. Yanzu wani sai ga a rana bai fiye samu jam'i, ya yi ƙoƙari ya samu jam'i da. Amma yana shiriri tasa a kiran sallah, duk ina shiriri tasa sai an gama sallah sannan ya je alwala sannan ya zo yi sallah shi kaɗai, saboda nisa da sunnan ma'aikin Allah. Allah ka ba mu albarkacinsu.
وما على الأرض من عبد على سبيل والسنة.
Babu kuma bisa ƙasa daga bawa wanda ke kan tafarki.
ذكر الله بنفسه فقشعر جلده من خشية الله.
Sai ya ambaci Allah a cikin kansa.
نعم.
Faksha'ar jilduhu, fatarsa sai ta motsi ta yankwane.
من خشية الله.
Saboda tsoron Allah, nan da nan jazba ta ɗebe shi canja.
إلا كان مثله كمثل
Sai ya zama misalin wannan da tsoron Allah ya sa shi kuka, nan da nan ya canja, kamar bishiya
قد يبس ورقها.
wanda ganyenta ya bushe.
وهي كذلك إذا
Tana nan a tsaye, ganyenta ya bushe. Idan asabatu rihun, sai iska ta taso mai ƙarfin gaske,
شديدة. فتاحت عنها ورقها.
duk ta zubar da ganyen da suka mutu a jikinta.
إلا حط عنها خطاياه.
To haka sai face Allah ya sanar da shi ma zunubansa. Wanda ya kuka saboda zatin Allah, duk zunubansa Allah zai ƙone su.
كما تحط عن الشجرة ورقها.
Kamar yadda wannan bishiya duk ganyenta da suka bushe suka zube, shi ma haka Allah zai zubar da zunubansa. Zuciya sai ta narke da ƙaunar manzon Allah da zikiri ake samun irin wannan. Allah ka taya mu.
فإن اقتصادا في سبيل والسنة خير من اجتهاد.
Tsakaitawa a cikin tafarki da sunna ta manzon Allah shine mafi alkhairi daga zurfafawa fi khilafi sabili sunnati, a cikin saba tafarkin sunna,
وموافقة بدعة.
da kuma dagewa akan bid'a.
وانظروا أن يكون عملكم.
To ku yi duba aikinku ya kasance.
إن كان اجتهادا.
In dai kawai zurfafawa ne a cikin addini wanda ba umarnin manzon Allah ba, a iktisadan ko ku tsorurta tsakaita a cikin sunnan ma'aikin Allah.
أو اقتصادا. أن يكون على منهاج الأنبياء.
Mutum ya zama ya kasance bisa tafarkin annabawa da sunnoninsu.
وسنتهم. نعم. وكتب بعضهم لعمر بن عبد العزيز.
Shashin wasu dagatai na Umar bin Abdulaziz sun rubuto.
نعم. إلى عمر بحال بلده.
Zuwa shi sai na Umar din saboda halin da garinsu yake ciki.
وكثرة لصوصه.
Cewa 'yan fashi sun yi yawa. Kuna ji malamai suka ashe shakiyan sun jima suna nan. 'Yan fashi sun yawa. Haka ne ko? 'Yan fashi mu har da masu ƙwacen waya ma. Ko sun yi yawa, to ya za a yi musu?
نعم. هل يأخذهم بالظنة؟
Ma dinga riƙonsu da zato, ce wane abokin wane ne, saboda haka shi ma wanan nan yana yin kaza, ko da ba a kama shi ba. Ma ya hukunci da zato.
أو يحملهم على البينة.
Ko kuma za mu ɗauke su a kan shaida, sai an kama mutum dumu-dumu da kayan sannan za a yi hukunci a kansa. Wanne za a yi?
وما دلت عليه السنة.
Da kuma abin da sunna ta gudana a kansa, wanne za a yi a ciki?
نعم. فكتب إليه عمر.
Sai na Umar ya ba su amsa.
خذهم بالبينة.
Ku riƙe su da shaida, abin da sunna ta zo da shi kenan.
نعم. وما دلت عليه السنة.
Da abin da sunna ta gudana a kansa.
نعم. فإن لم يصلهم الحق.
Idan gaskiya bata gyara mutum ba, Allah ma kai ya gyara shi, Allah ma ba zai gyara shi ba.
فلا أصلحهم. نعم.
Sayyidina Umar bin Khattabi, akwai wata shekara da aka yi fatara a lokacinsa, babu ta riski mutane, sai a kamo mutum ya yi sata, sai ya dube shi. In ya dube shi sai, me isa kai wannan? Sai ya ce, wallahi khalifa, iyalina ne ba su da abin da za su ci, ni kuma ba zan je in ta roƙe-roƙe ba. Da wannan ya dinga amfani, ya dinga sakinsu. Aka je aka yi ta siyo kayan abinci, sai da ya shigo da abinci wanda ya yi wa mutanen Madina yawa. Ku ji sata ansa fa. Ku ji sata ansa. Sai da i dinga shigo da abinci da duk abin da ake buƙata. Ice to wallahi yanzu wanda duk ya saci ko allura ce, in ta kai a masa haddi, za a yi masa haddi. Saboda duk abin da ɗan adam yake buƙata na rayuwa an shigo da shi daga baitul mali. Ai ana fahimta. Amma mu yanzu kun ga su shugabanninmu sun yi nisa da malaman sunna. Sun yi nisa da malaman sunna, ko kuma ana gaya musu ne ba sa yadda. Yaushe ne baka noma abin da zai ishi ƙasarka ba, ka ce kuma ba za a shigo da shi ba? Mutum ya shigo da buhun shinkafa a harbe shi, amma ga mai shigo da tirela tirela ta ƙwaya can, saboda yana ba da return, ba a taɓa shi ba. Saboda haka su lallai ne shugabanni su dinga ƙoƙari suna aje malami mai tsoron Allah, Wanda ba zai su tsoron su ba, ya dinga biya musu karatu kuma su dinga yi fatawa yana amsa musu. Saboda idan ba haka ba, wannan shugabancin ba wasa ba ne wallahi. Allah zai bi duk abin da ake filla filla kuma zai yi hisabi. Allah ka tsare mu.
نعم. وعن عطاء في قوله تعالى.
Daga bawo a cikin faɗinsa maɗaukakin sarki.
نعم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى
Idan suka yi jayayya a cikin wani abu, to kuma da shi zuwa Allah da manzon Allah.
نعم. أي إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم.
Zuwa littafin Allah da sunnar Manzon Allah, shine faradduhu ila Allah ay ila kitabillahi war rasul ila wa ila sunnatihi. Sai a koma kitabu da sunnatu ai hukunci akai.
وقال الشافعي.
Imam Shafi'i ya ce
ليس في سنة رسول الله اتباعها.
illa tibawa, Kawai ba wata magana akan sunnan manzon Allah, kawai bi ya rage, ba ka da wani zabi akan sunnan manzon Allah illa ka bi kawai.
نعم. وقال عمر.
Ya ce
ونظر إلى الحجر الأسود.
Ya wa nazara ila hajar aswadi. Duk dai a cikin koyi fa da bibiyar sunnan ma'aikin Allah. Salafu abin da suke kai na bibiyar sunnan ma'aikin Allah. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya yi duba zuwa hajar al-aswad.
نعم. إنك حجر لا تنفع ولا تضر.
Yace wallahi kai dutse ne, baka amfanarwa baka cutarwa.
نعم. ولولا أني رأيت رسول الله.
Yace wallahi ba dan na ga manzon Allah yana yuqallibuka, yana sumbata ka ba, ma qabbaltuka, wallahi da ba zan sumbance ka ba.
نعم. نعم.
Fa qabbalahu.
ثم قبله.
Sai ya sumbance shi. Saboda kawai ya sumbanta ne saboda ya ga manzon Allah ne, amma idan ba dan manzon Allah ya ba abin da zai kai shi sumbanci Hajar Aswad. Amma sai dali ya kare shi da wani abu, ya ce manzon Allah ya gaya mun, ya ce wannan Hajar Aswadin da kake gani, duk wanda ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullahi, akwai takarda daga Lauhul Mahfuz da sunansa a cikin wannan littafi, a cikin wannan dutsen. Duk sunan mu yanzu yana cikin wannan dutsen na Hajar al-Aswad. Saboda haka idan manzon Allah yana neman ahadu la ilaha illallah, dutsen da kansa zai taho ya ba manzon Allah takardar. Ce duk ahadu la ilaha illallah duk suna cikin nan, da wanda ran da iya rasu, da wanda yanzu ya rasu, duk wanda ila ilaha illallah Muhammadu rasul ya kai walau hazalan dan ya faɗi la ilaha illallah, to sunansa yana ciki. Haka Sayyidina Ali ya ƙara Sayyidina Umar da shi. Allah ba mu albarkacin su.
نعم. وروي عبد الله بن عمر.
Kuma an ga sayyidina Abdullahi dan Umar
يجير ناقته في مكانه.
Eh, haka kawai ya je yana kewaye taguwarsa a wani waje.
نعم. فسئل عنه.
Ta kai ya ne muka kana ta kewaye taguwar ka nan, kana ta kewaye taguwar ka nan?
نعم. فقال.
Sai ya ce Ya ce wallahi ni ma ban sani ba.
لا أدري. إلا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعله وفعلته.
Sai dai kawai ni na ga manzala yana kewaya da taguwarsa, ni ma da na zo nan nake kewaya da ta taguwar. La ilaha illallah. Allah ba mu albarkacin su.
وقال أبو عثمان الحيري.
Kuma shine din da yayi lokacin da suke tahowa nan daidai masjidin Ijaba, akwai wata ƙaya, manzo Allah ya sunkuya mata, sai ya zama aka dawo wani lokaci babu shiyar ƙayar, da ya zo sai da ya sunkuya haka. Shi manzo Allah ya zo nan yana sunkuyawa. Ya ce to ai babu kai ne, ce ai ni ba ƙayar nake kula ba, shi nake kula da shi. Allah ba mu albarkacin su.
وقال أبو عثمان الحيري.
Wa haka Wa qala Sahal bin Abdullahi Tustari.
نعم. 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 وقال أبو عثمان الحيري.
Yace Sayyidina Abu Usman al-Hiri ya ce man amara sunnatan ala nafsi, wanda isarautar da sunna a kansa, iyadda sunna ta jashi, iyadda ya mai da manzon Allah madubinsa.
سنة على نفسه. نعم.
Duk abin da kake sai ka duba ga mai manzon Allah ya ce. In baka sani baka tambayi malamai, abu kaza ya afku, mai manzon Allah yi. To wanda ya mai da wannan ya zama sunnan manzon Allah ta zama mabudinsa, shine amara sunnata. An gane ko? A maganarsa da aikinsa ya sarautar da Sunnan manzon Allah ta zama ita take masa jagora.
نعم. نطق بالحكمة.
Lallai za a ji shi yayi furici da ilimi.
نعم. ومن أمر الهوى على نفسه.
Hikma sai a ce azanci, ana nufin ilimi, kamar ya zama yana da waridi ko abin da Allah ya kimsa wa mutum saboda tsoron Allah.
نعم.
Wa man amara hawa, wanda ya sarauta son zuciya, ya zama son zuciyarsa shine madubinsa, Ya sarautar da son zuciya akan ransa, Za ka ga ya zama dan bid'a, zai dinga furci da bid'a.
على نفسه. نطق بالبدعة. نعم. وقال سهل
Sai na Salu dan Abdullahi Tustari ya ce,
أصول مذهبنا ثلاث.
Matafiya zuwa ga Allah kenan, su ne mabiya, wato masu tafiya zuwa ga Allah na farko. Ice matafiyanmu an gina ta akan abu uku.
الاقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم في الأخلاق والأفعال والعقيدة.
A rufai fa yake magana, matafiya zuwa ga Allah. Koyi da manzon Allah shine turke na farko. Duk abin da za mu yi sai mun tabbatar manzon Allah ne ya ce a yi shi. Fil akhlaqi, a cikin tadodanmu, wal af'al, da ayyukanmu.
والأكل من الحلال.
Duk abin da za mu kai cikinmu sai mun tabbata halal ne.
والإخلاص النية.
Da wa ikhlasun niyyati, da tsarkake aiki dan Allah, fi jamila, a cikin baki ɗan aikinmu. Duk abin da za mu yi dan zatin Allah za mu yi, ba za mu yi dan wani ya gani ba, dan wani ya yaba mana, za mu yi dan zatin Allah. To wannan su ne turaku na bayan Allah, matafiya zuwa ga Allah.
وجاء
Wasu kuma sun ƙara da na huɗu, shine yanke dare, ya zama cikin dare a yi ta sallah, a yi ta ambatan Allah. Wasu kuma sun ƙara da azumi, an gane ko? Wasu kuma sun ƙara da ciyar da mabukata ga wanda yake da iko kenan.
وجاء في تفسير قوله تعالى.
Ya zo a cikin fassarar faɗinsa subhanahu wataala, Wal amalu salihu yarfa'u.
والعمل الصالح. نعم.
Aiki nagari Allah yana ɗaukaka shi. Menene aiki nagari? Al-iktida'u bi rasulillahi.
إذا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ice koyi da manzon Allah shine aiki nagari.
نعم. وحكي عن أحمد بن حنبل.
An hakaito daga Imam Ahmad dan Hanbali.
قال.
Imam Ahlus Sunna haka suke makirari a cikin a'imma din can, shine na ƙarshe, saboda Imam Shafi'i ya karatu wajen Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbali ya karatu wajen Imam Shafi'i, shi kuma ya karatu wajen Ahmad bin Hanbali. Na'am.
قال.
Ya ce, ya ce Wata rana na kasance ina cikin jama'a, tajarradu, duk sai suka tube za su shiga wanka.
كنت يوما مع جماعة. ودخلوا الماء.
Suka shiga ruwa.
فاستعملت الحديث.
Sai ni kuma na aiwatar da hadisin nan na manzon Allah da yake cewa man kana yu'min billahi wal Wanda duk ya ba da gaskiya da Allah da ranar ƙarshe,
واليوم الآخر. فلا يدخل الحمام.
kai ya shiga ɗakin wanka sai da kwarjalle. Kwarjalle shine abin da ake ɗaura shi daga cinya zuwa abin da ya ƙasa. Lallai mutum kar ya shiga ban ɗaki haka ya ɗaura wani abu a jikinsa.
ولم أتجرد.
Saboda haka sai na ki tuɓa kayana.
نعم. فرأيت تلك الليلة.
Ya ce a wannan daren, ya ce sai ya ru'uya.
نعم. نعم. قائلا لي.
Wani mutum yana cewa da ni, Ya Ahmadu.
يا أحمد. نعم. أبشر.
Ana yi maka albishara.
فإن الله قد غفر لك باستعمالك السنة.
Allah ya gafarta maka saboda aiwatar da sunnan ma'aikin Allah da kai.
ودعا لك إماما.
Yuktada bihi, yuktada bika, kuma ya sanya ka jagora da za a yi koyi da kai. Gashi ko ana ta koyi da shi har tashin alkiyama.
نعم. قلت من أنت؟
Yace to kai waye kai da kake gayan wannan maganar?
قال جبريل.
Yace Jibrilu ne. Alhamdulillah. Amma anan min alawazi.
بذل سؤالي يا حبيبي وهاشمي، أجرني من النيران يا خير راحمي، وصلي على المختار من آل هاشم، شفيع
الورى يوما إذا أمره شقا.
اللهم اغفر لنا جميعا وجامعة من كتاب الأولياء والعلماء.
كما ينبت وديع وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة. آمين.
اللهم وفقنا جامعا وجامعة من فتن الأولياء والعلماء
كما ينبت الربيع البقل.
وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة. آمين. اللهم وفقنا جامعا وجامعة من فتن الأولياء والعلماء
كما ينبت الربيع البقل.
وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة. آمين.
اللهم أصلح ذات
وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا.
وثقل بها يا رب موازين حسناتنا، وأدم بركاتها علينا حتى نلقى نبينا وسيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ونحن آمنون مطمئنون فرحون مستبشرون، ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله وتأوينا إلى جواره الكريم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا آمنا به صلى الله عليه وسلم ولم نره، فمتعنا اللهم في الدارين برؤيته، وثبت قلوبنا على محبته، واستعملنا على سنته،